216. Waɗannan ƙanana ƙanana kenan, wanda kaga su duk ba za a san da su ba, wasu ma duka na katako ne majority.
Container.
Eh, kwantenoni kenan gaba ɗaya. So ginannin shaguna, ginannu sama da ƙasan nan gaba ɗaya su ne guda 57. Kagan ka haɗa magana ake ta akalla ba ƙasar ba 300.
Da sama da ƙasa.
Eh, gaba ɗaya duka da sama da ƙasa. Unfortunately mun samu matsala ko wani mun ji wani yana kamar waye. So ni ina ganin a harka irin wannan in baka jajantawa mutane ba, ai ba za a ƙara wani abu da waye da menene ba. So amma wanda aka ce ya ba da report din, wata bai san da waɗannan lockups lockups din ba.
Gaskiya haka ne. Wa ma ya sa shi?
A gan su gaba ɗaya ga su nan. An ce wani daga cikin Empire Service ne ya ba da wani report na wani abun nan daban da waye.
Wa ma ya sa shi? Gaskiya ne.
So kaga dai duka irin yadda aka ɗan yi asara da abubuwa da waye da menene. Allahumma amin ya rabbil alamin. Amin amin. So kaga nan tun daga nan gurin kaga ga wata irin ta nan ma. So akwai na katako yanzu can gurin, ga wata can da mukulli, ai kaga ta katako ce. So in ka ƙara ƙara yin gaba sosai da sosai za ka ga kaga yadda abubuwan suke gaba ɗaya.
Shigo daga nan ciyama. Shigo daga nan. Shiga gaba.
So duka yanzu nan ma kwantena ce guda a gurin. Ka ganta? Ka ganta?
Nan ko?
Eh, nan ma kwantena ce guda gaba ɗaya a gurin.
Nan gurin.
So wannan ma kaga wata kwantena ce wadda ga ƙofar ta nan da take nan gaba ɗaya. So kaga ga wannan ma. So ire-iren waɗannan duka gaba ɗaya.
Ga shaguna.
Nan shago ne ko?
Nan shago ne guda.
Nan zallar iPhone ake sayarwa da Samsung. iPhone ne zalla da Samsung gaba ɗaya. Wannan shagon yanzu aƙalla ba ƙasar ba an yi asarar kuɗi over miliyan 300 da wani abu a ciki.
Na lillahi wa
Allah kaɗai ya san me aka yi asara gaba ɗaya. A gani duka gaba ɗaya. Kaga yadda suka yi pieces da komai da komai da wai. Eh. So haka. Haka haka.
Kai.
Ƙanin bana ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da bana.
Wannan shagon waye?
Shi ne shagon Ada mai kwandala.
Ada mai Oke ada oke.
Eh, shi ne coordinator gidan ma. So nan duka gaba ɗaya shi ma komai da komai yana kuma da wasu a sama. Akwai yanzu nan in ka ɗauko nan shagon Aliyu Haidar.
Allah mai masa da alkhairi. Ali Haidar ɗan unguwanmu ba?
Nan shagon Aliyu Haidar ko? Aliyu Haidar yana sayar da screen na irin manya-manya da abubuwa da waye da menene.
Eh wallahi. Inna lillahi. Wallahi yayanmu ne.
To kaga shi gaba ɗaya ma shi gurinsa shi duka over miliyan 200 da wani abu da sto da shago gaba ɗaya.
Shi da store da store da shaguna duka gabaki ɗaya.
Yanzu me wannan shi sai da ma aka ɗauke shi aka kai shi asibiti ba.
Duk suna guri ɗaya dama.
Eh, me nan gurin a baya ciki ya zo dai garin ya kalle da abubuwa da waye abun ya abun nan gaba ɗaya.
Ya ɗan taɓa shi ya tafi.
Eh, yana
Oke ga Jamilun nan ma ai.
yanzu wannan yanzu shagon su akalla ba a ƙasar ba an yi asarar kuɗi ya fi miliyan 200 da wani abu.
Subhanallah.
Ya fi 200 da wani abu.
Jamilu barka dai. Allah ya mai da alkhairi.
Irin ne manya-manya ake siyarwa na makudan kuɗaɗe da abubuwa da waye.
Allah mai da
Duka gaba ɗaya muna tsaye duka gurin ya ƙone gaba ɗaya.
Allah mai da
So haka abubuwan suka yi ta faruwa, abun babu daɗin ji ko kaɗan.
Allah mai da alkhairi.
Allahumma amin summa amin.
Allah mai da alkhairi.
Amin ya rabbil alamin.
Ka san duk wanda Allah ya jarabta sai ya tabbatar za ka iya cin jaraba.
Nan ma duka gaba ɗaya duka gaba ɗaya sosai da sosai.
Ƙarfin imanin ka iya jaraba da Allah
Sosai da sosai.
Allah ya yarda.
zai ma.
Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Honorable Abdulrahman Gobrawa, wanda kusan shine mai taimakawa gwamna na musamman akan harkokin kasuwanni. Tare da shi akwai mai girma ciyaman ɗan Habu, ciyaman ɗan Amfat, ƙungiyar 'yan waya ta ƙasa reshen jihar Kano. A gefe na akwai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya mun tashi da wani ibtila'i wanda Allah ya jarabce mu da shi na ‘yan uwanmu, abokanan arzikinmu sun yi gobara. Wanda
Ubangiji ya ƙara kare afkuwar wannan abu da ya faru. Don haka kuma muna buƙatar tallafi na gwamnati ta kowane ɓangare da za a taimaka wa wayannan 'yan kasuwa domin rage musu raɗaɗi na wannan ƙuncin rayuwa da suka shiga, domin a taimaka a cire su daga wannan kunci. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ciyama, kuma da duk suke zuwa daga gari daban-daban, daga ƙungiyoyi daban-daban, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya mayar da alkhairi, muna godiya sosai da sosai.
Masha Allah. Dan ɗaukan mana sound ɗin shi ciyaman.
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Aya ce ta Alqur'ani. A idan masifa ta same ku za ku ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ce da ya wuce wannan. Duk wani abu da zan faɗa dukan masu bayani sun faɗa. Kurin gaba ɗaya ce aka tsallake, neman taimako, neman taimako. Gaskiya ni a tunanina ba iya gwamnati ba, muna kira da masu kuɗin jihar Kano da masu hannu da shuni, ba iyakacin gwamnatin jihar Kano ba, har individual, har mu kanmu da muke nan gurin, a taimaka waɗannan 'yan kasuwar. Dalili, idan ka taimaki kasuwar Farm Center ka ƙara taimakon jihar Kano ne ta fuskar tsaro, ta fuskar tattalin arziki. Duk jihar Kano babu kasuwar da matasa sama da 20,000 suke zuwa. Idan suka rasa gurin sana'arsu abu ne mai tashin hankali. Don haka jama'a kada su la'akari da gwamnati kaɗai, duk wani mai hannu da shuni da yake da ikon taimakawa a shigo a taimaka. Kuma Allah Ubangiji Ya kiyaye afkuwar irin wannan nan gaba. Allah ya tsare mana jihar mu, Allah ya maida kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadina da 'yan kasuwa ta Beirut Road GSM Market, manya da ƙanana, da sarkin kasuwa na kasuwar Beirut Road, da Board of Trustee na kasuwar Beirut Road, muka zo wannan guri, kasuwar waya mai albarka ta Farm Center, akan mu jajanta musu akan wannan
To, abin da za mu ce a madadin ƙungiyar waya mu ma ta ƙasa, kamar yadda chairman ɗin Beirut Road bayani, wataƙila abin da ya sa wataƙila wannan sai zama sanadin da kowa zai fara. Yawa, to mu ma a madadin ƙungiyar Amfat ta jihar Kano da kasuwanni guda 72, mun ba da gudunmawar naira 500,000. Sai a sa a ciki, insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da kai. A gaskiya
Na sakatare kai taking note.
Gaskiya.